Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna wallafar Nana Halima. Jingina ta yi da kujera, shi ma haka ya riƙe hannunta suna kallon TV ba dan tana kunna ba. Ta ce, "Na fara jin bacci ba." Ya kalle ta ya ce, "Na faɗa miki ba na iya bacci ko?" Ta ce, "Ai ni zan yi baccin ba kai ba." Ya zuba mata ido har sai da ta kawar da fuskar ta ce, "In kana kallo na wani iri nake ji wallahi, idanunka ba na iya kallon su sosai." Ta faɗa tana buɗe ido ta ga fuskar sa daidai tata, ya ce, "Me kike ji?" Yanda ya yi maganar ya saka ta yi shiru tana kallonsa. Ya ɗaga mata gira alamun ta bashi amsa, sai ta ƙi magana ta sauke ido ƙasa. "Kin ce na sha abin da ba zan iya bacci ba, na sha, so dole ke ma ba za ki yi ba." Ta kalle shi ya girgiza mata kai alamun abin da ya faɗa kenan. Ta ce, "To in na zauna me zan yi, ga dare ya yi." Kafin ta yi magana ta ji saukar bakinsa a wuyanta, ta rufe idanuwanta ta ce, "Sultan." Ya ce, "Sultana." Shi ma ya furta ba tare da ya ɗago daga jikinta ba. Ta ce, "Na gaji fa Sultan." Bai ko kalle ta ba ya ci gaba da abin da yake yi. Tana cikin bargo a jikinsa gaba ɗaya tana kukan shagwaba tana faɗin, "Sultan, ka ɓalla min bayana. Wayyo ƙafata, ciki na zai cire Sultan." Duk ta ruɗa shi, hankalinsa ya tashi. Ya ce, "To ki daina kukan, I'm sorry Sultana." Ta sake shigewa jikinsa tana faɗin, "Ni dai na gaji, baya na ciwo yake min." Ya ce, "To ki yi haƙuri kin ji?" Ta sauke numfashi jin yana mata tausa a bayan nata, dan da gaske ciwo yake mata. Sai ta yi shiru ta limshe idanuwanta, bacci yana ƙoƙarin ɗaukar ta. Sai da ya ji ta fara bacci sannan ya ƙyale ta, ya zame ta daga jikinsa yana kallon fuskarta yana murmushi. Allah ya sani yana son wannan baiwar Allah, yana ƙaunar ta fiye da tunanin mai tunani, baya so ya ga ta yi nesa da shi. Hakan yana sakawa ya ji kamar shi kaɗai ya rage a duniya saboda tsabar kewa. Kiss ya yi mata goshi ya tashi shiga ban ɗaki. Alwala ya yi ya fito ya saka doguwar riga ya shimfiɗa sallaya. "Sultan, ina so na yi sallah ni ma amma ba zan iya ba." Ya ji ta faɗa ya juya ya kalle ta, sai ya ƙarasa kusa da ita ya zauna yana shafa kanta ya ce, "Zan miki dukkan addu'ar da kike so, ki yi bacci kin ji?" Rufe ido ta yi, baccin ya sake ɗaukar ta. Ya gyara mata abin da ya rufe ta da shi ya tashi ya koma kan sallayar ya tayar da sallah. Har aka yi asuba yana sallah, sai da ya idar da sallar asuba ya ƙarasa inda take. Ya zauna ya yaye abin da ta rufa yana matse mata hancinta. Bata buɗe ido ba dan bacci take yi sosai, ya sake matse hancinta. Nan ma bata buɗe idanunta ba. Sunkuyawa ya yi ya ciji kunnenta yana jansa da haƙoransa. Buɗe ido ta yi, idanunta sun yi nauyi saboda tsabar bacci. Ta kalle shi ya ce, "Sallah muwaddati." Ya faɗa yana yaye bargon gaba ɗaya. Ya ɗauke ta bai sauke ta a ko'ina ba sai ban ɗaki. Ya ce, "Lokaci na tafiya." Idanunta har lokacin akwai bacci sosai, ga kanta ya yi nauyi. Hakan ya saka shi zuba ruwa a hannunsa ya shafa a fuskarta. Ta yatsuna fuska tana shafa fuskar ta ɗago ta kalle shi ya ɗaga mata kai. Fita yayi ya barta, bata jima sosai ba ta fito cikin kayansa riga da wando marasa tsaho, masu kama jiki, sai suka yi mata kamar nata. Tana fitowa ya bata abayar ta jiya ta saka ta yafa mayafinta, sannan ta tayar da rakatainul fijr. Bayan ta idar ta yi sallar asuba, da ƙyar ta iya karanta ayatul kursiyu. Bayan ta idar ta miƙe ta zauna a kan gadon tana kallon sa yana karatu. "Barka da safiya Sultan," ta faɗa tana kwanciya, ta sake lulluɓe jikinta, yayin murmushi dan ya san dole ne ta ji bacci, ba dan baya so ta rasa sallah ba ma da ba zai tashe ta ba. Yace, "Barka da safiya Sultana." Bata sake magana ba, bacci ya ɗauke ta. Sai da gari yayi haske sannan ya kashe hasken ɗakin, shi ma ya kwanta a bayanta, ya dawo da ita jikinsa gaba ɗaya, a haka shi ma baccin ya ɗauke shi. Yadda take kuka sai ta baka tausayi, jaririn ɗanta da bai gama zama cikakken mutum ba har lokacin take kallo tana zubar da hawaye tana faɗin, "Ina son sa a haka, dan Allah ya tashi kar ya mutu ya bar ni." Mom da take jingine a gado ta rame gaba ɗaya, ta koma kamar ba ita ba. Saboda firgici duk ta rame lokaci ɗaya, maza ne a tsaye a kanta sai Iman da take kuka ta saka hannu ta karɓi yaron ta miƙa wa mazan ta ce, "Ki daina kuka, Allah ne ya baki kuma ya karɓi abinsa, ki bari a kai shi makwancinsa." Mazan suka fita da yaron a hannunsa. Jidda ta sake fashewa da kuka ta riƙe hannun Iman ta ce, "Iman, na cuci kaina, na cuci rayuwata. Mom ta lalata min rayuwata gaba ɗaya, ta gurɓata min tarbiyya da addini na.
Wallahi ba don mom ba, da zuciya ɗaya na so zama da Asad, ita take ziga ni akan sai na mallake shi Iman. Iman kuka take ita ma tace ki yi haƙuri, ƙaddarar ki kenan. Jidda tace ba ƙaddara bace Iman, ni ce na jawo wa kaina, ni ce na biye wa son zuciya da son mulkin da mom ta dasa min a zuciyata. Na biye wa Aliyu muka aikata saɓon Allah da auren ƙaninsa a kaina. Wallahi Asad ko hannuna bana tunanin ya taɓa riƙewa, sai dai ni na riƙe shi, amma Aliyu kamar shi ne Asad, haka ya koma wajen mu'amalar aure da ni. Bana jin tsoron Allah, haka nake biye masa don kawai na kai kaina matsayin da mum take faɗa min. Na raba Aliyu da babarsa. Duka tunaninsa Asad ne. Ni da shi ne kawai muka san ba Asad ba ne, Aliyu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku Iman, a ina zan ga Asad ya yafe min? Ta faɗa tana sake fashewa da kuka sosai. Iman ta riƙe ta tana kukan ita ma bata ce komai ba. Jidda ta kuma cewa sabida mom ta mayar da kisan rai ba komai ba, ni ma na koya na dinga ƙoƙarin kashe Asad kawai don kar asiri na ya toni Iman. Mom ta cuce ni, wallahi ita ce ta koyar da ni hanyar da za a kashe mutum, domin mun sha yunƙurin kashe babar Asad ɗin kawai don kar ta ba mu matsala akan ƙudurin mom. Dole ma haƙƙin mama da na Asad ya dinga bibiyar mu. Gashi nan daɗi ya bar mu, ke ma ya raba ki da mu, babu wanda yake zuwa wajen mu. Dan abin da muka aikata ba ƙaramin saɓon Allah ba ne. Iman ta girgiza kai ta ce, Dadi fushi yayi amma idan ya huce zai dawo Jidda. Gwara kar ya dawo Iman, domin mu ba irin wanda za a raba ba ne, nan gaba kaɗan shi ɗin ma mom za ta iya kashe shi. Iman, ina so na kai kaina kotu a yanke min hukuncin da musulunci ya tanadar wa irina, na karɓi hukunci na tun a duniya kafin na je wajen mahaliccina. Iman ta ce, Jidda za a jefe ki ne fa har sai kin mutu, shine hukuncin wanda ya aikata zina da aure a kansa. Jidda ta ce, menene amfanin rayuwata to Iman, gwara a ce na mutu ɗin kowa ya huta, don rayuwata ba ta da wani amfani kwata-kwata. Mom ta gama cutata, sai Allah ya tsayar da ni da ita ya yi mana hisabi. Kuka take sosai, mom ɗin ma haka, sun cika ɗakin da kuka babu mai rarrashin wani. Kafin Jidda ta ce, ina so na ga Asad ya yafe min wallahi na tuba, na kuma taya shi murnar da ba zai zauna da mace irina ba. Allah ya kawo masa mafita tunda ya kasance shi mai bautar Allah ne. Mu kuwa da babar mu ta ɗora mu akan turba mara kyau ga inda ƙarshen mu ya kasance a wulakance a lalace. Iman, ko da an jefe ni na mutu, kar ki biye wa son zuciyar mom. Ki bi Allah da abin da ya umarta, wanda ya ce a bari ki bari Iman. Idan ba haka ba za ki yi ƙarshe irin nawa mara kyawun gani da kyawun ji. Rungume ta Iman ta yi tana kuka sosai, ita ma tana kuka, mamma kukan take yi. Jidda ta ce, tun mama da mam suna makarantar sakandare a Kano aminan juna ne, har suka yi aure a waje ɗaya suka ci gaba da aminci. Mama ta amince da mam, amma ita kuma cutar da ita take yi. Ina ma kafin ta haife ni ciki na ya zube na huta da wannan bakar rayuwar da ta saka ni a ciki. Iman, ki ce wa mama ta yafe min, ki ce wa Asad ya yafe min don Allah, na san babu lallai na kuma ganin su. Dan yau ɗin nan zan kai kaina inda za a jefe ni na mutu. Iman tana kuka matuƙa ita ma haka. Mom da take gefe tana kuka ta ce, ƙwarai son zuciyata ne ya jawo min. Tabbas ni ce na jefa ki a wannan halin. Jidda ki yi haƙuri ki yafe min don Allah. Jidda ta ce, babu yafiya tsakanin mu mom, sai Allah ya yi mana hisabi ni da ke. Iman ta ce, haba Jidda, me yasa kike cewa haka? Yanzu fa kike cewa na faɗa wa su Asad su yafe miki, me yasa ita ba za ki yafe mata ba? Jidda ta ce haka ne kuma na yafe mata Iman, amma ta cuce ni wallahi. Tare Jidda ta fara yi tana dukan ƙirjinta, ganin yadda idonta yake kafewa ya saka Iman fita a guje ta kira likita. Ya shigo a guje aka rufe akan Jidda don ganin an ceto rayuwarta, don yanayin nata ya yi muni sosai ba ɗan kaɗan ba. Amma abin ya ci tura rai ya yi halinsa, lokaci ya riga da ya yi. Tafiya ko baka shirya ba sai ka je. Faɗa musu da aka yi ta rasu, Iman ta zube a sume. Mamma bata sake sanin inda take ba. Dadi aka kira aka sanar da shi. Duk da abin da yake ji a kan sosai da hankalinsa ya tashi. Rasuwar Jidda ta taɓa shi. Gama jana'izar abin da aka haifa kenan ita ma ta bi shi. Ya ruɗe sosai. Haka aka zo aka ɗauki gawarta. A safiyar aka yi jana'izar Jidda wacce ta tara mutane da dama, dan shi kansa Dadi bai san za a cika haka ba. Aka kai ta makwancinta. Mamma bata sani ba haka Iman ma tana sume. Ƙarar wayarsa ce ta tashe shi, ya tashi yana yamutsa fuska. Ya kai kallonsa akan agogo, ya ga ƙarfe 1 ne daidai na rana. Ya ware idanuwansa ya sako daga kan gadon, ya zauna ya ɗauki wayar, ganin mai kiran ya saka shi ya ɗauka, ya saka a kunne. Zaki, ina ka sa waya haka? Asad ya gyara murya ya ce, barka da safiya Abba. Safiya, da alama yanzu ka tashi kenan. Asad ya dafe kansa ya ce, na kwana bana jin daɗi ne, ban samu bacci da wuri ba. Ina fatan Abba ya tashi lafiya. Mai martaba ya ce, alhamdulillah, ya zaman Abujan? Asad ya shafa kansa ya ce, alhamdulillah.
Ina ta kiran ka tun ɗazu na sanar da kai rasuwar matarka Jidda da ita da abin da ta haifa duka Allah ya karɓe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau aka yi jana'izar ta, ya furta cikin bugawar zuciya. Tun safe aka yi ana ta mamakin rashin ganin ka Asad. Asad ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya gafarta mata, ya yafe mata, ya sa tana aljanna. Abin da ta haifa ya sa ya kasance mai cetanta. Abba ya ce amin ya rabbal alamin. Babarta da ƙanwarta har yanzu ba su farfaɗo ba, suna sume. Ita kanta babarka mutuwar ta taɓa ta sosai. Asad ya yi shiru yana girgiza kai kafin Abba ya ce, in ka kammala abin da kake yi dai zuwa gobe ko jibi, ka dawo, akwai abubuwan da suka taru suna jiran ka dawo ka aiwatar da su. Asad ya ce insha Allah. Daga nan suka yi sallama ya kashe wayar, ya duba ya ga miss call ɗin mama da na Suhail. Mama ya fara kira ta ɗauka, ya ce barka da rana mama. Mama ta ce barka Asad, ina neman afuwa ban ɗauki kiran mama na ba. Babu komai Asad, ka samu labarin rasuwar Jidda ko? Ta faɗa muryar ta na rawa sosai. Kafin ya yi magana ta ce Asad, duka abin da Jidda ta aikata ni ma ina da hannu a ciki. Gashi ta rasu bata yafe min ba, yaya zan yi? Jin tana kuka sosai sai hankalinsa ya tashi, ya sassauta murya ya ce, ki yi haƙuri mama, ki yi mata addu'a. Ya faɗa don bai san me zai ce ba kuma. Kuka take sosai yana jinta, sai ta yi kusan mintuna 7 tana kuka a waya, shi kuma ya yi shiru bai kashe ba, yana jin kukan har zuciyarsa kafin ya ce, ki yi haƙuri mama. Haka Allah ya rubuta, abin da zai yi silar rayuwarta kenan. Yana ji ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, ka gaida Rauda. Ta faɗa tana yanke wayar, ya bi wayar da kallo zuciyarsa na bugawa sosai. Mutuwar ya ji ta a jikinsa sosai, ba zai manta lokacin da suka je duba ta ba. Duk da abin da ya faru yana yi mata fatan samun rahamar Allah. Rauda da tun da ya fara waya ta tashi tana jin dukkan abin da ake cewa. Ta ce waye ya rasu Sultan? Kallonta yayi ya sauke numfashi ya ce Jidda ita da yaronta. Rauda ta miƙe zaune ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Yau. Ya ba ta amsa a taƙaice, Allah ya gafarta mata, ya sa yaron ya zama mai cetonta. Numfashi ya sauke ya ce amin, mama tana gaishe ki. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ina amsawa, ta faɗa jin wani iri wai mama tana gaishe ta. Lallai duniya ta ishi kowa riga da wando har da babbar riga. Agogo ta kalla ganin ƙarfe 1 ta wuce sai ta sauko daga kan gadon ta tsaya ita ma kamar yadda yake a tsaye bai motsa ba sai ƙasa da yake kallo. Numfashi ta ya sauke ya juya ya kalle ta ya miƙa mata hannu ya ce wanka. Kafaɗarta ta noƙe ta ce zan yi ni a wani ɗakin kai kai a nan. Duk da babu walwala a fuskarsa haka ya tako inda take ya riƙe hannunta bai yi magana ba ya ja ta har cikin ban ɗakin babu yanda za ta yi don babu fuskar musawa a tattare da shi. Sai da suka gama suka fito ta zauna a gefen gado tana kawar da fuskarta har gobe kunyarsa take ji shi kuma ta ga ya saka wa idanuwansa toka baya jin kunyarta ko kaɗan kamar ma ba shine sarkin Katagum ba. Sabuwar doguwar riga ta ga ya ɗauko mata a leda irin mai laushi ɗin nan da babban mayafi ya miƙa mata. Ta kalli doguwar rigar ta ce ba ni da undies ba. Taɓe baki ya yi bai ce komai ba. Ya ƙarasa inda take ya zara mata doguwar rigar ta sama ya zame towel ɗin jikinta ya ce sallah. Shi ma doguwar riga ya saka suka tayar da sallar azahar. Bayan sun idar ya kalle ta ya ga sai ya matsa fuska take yi ganin yana kallonta ta ce wallahi bana jin daɗin zama a haka babu komai a jikina ni zan koma gida kawai yau. Bai tanka mata ba ta ga dai ya ɗauki waya bata san me yayi ba sai kuma ta ga ya ajiye sai kuma ya kuma ɗauka ya kira Suhail. Yana ɗauka ya ce Allah ya ja zamanin mai martaba, Allah ya kiyaye mai martaba ya kare shi. Suhail shine abin da ya furta kawai. Suhail ya ce Allah ya ja zamaninka ina cikin gidan tun safe na kawo mai martaba abin da ya ce a kawo. Kai kawai ya girgiza kafin ya yanke wayar. Ya kalle ta ya ce ina zuwa. Ya tashi tsaye ita ma ta tashi tana kallon sa ta ce tsoron gidan nan nake jifa ba zan iya zama ni kaɗai ba. Ni dai zan bi ka mu je inda zaka je. Kallonta yayi sai ya ga kamar ana ganin komai a jikinta. Dan yanda ta motsa komai na jikinta motsi yake yi. Ɗaure fuska ta ga ya sake yi amma duk da hakan bata haƙura ba. Zai wuce ta ce wallahi tsoro nake ji. Ganin a tsorace take sai ya kira Suhail ya ce ya ƙaraso falon. Ya fita ita kuma ta zauna a ɗakin. Suhail na ganin sa ya miƙe tsaye har ya ƙaraso ya zauna. Suhail ya ce barka da fitowa ranka ya daɗe. Zama Asad yayi ya nuna masa kujera shi ma ya zauna kafin Suhail ya ce ina fatan mai martaba ya samu lafiya. Asad ya ce alhamdulillah. Suhail ya ce sai aka tashi da rasuwa Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. Nan ma ya amsa da amin kafin Suhail ya ce ranka ya daɗe ga abincin ga kuma list ɗin matan da aka kawo waɗanda za a aurar babu kayan ɗaki ga kuma yawan takardun masu neman aikin da muka samu.
Na bibiyi gidajen 'yan matan da za a aurar kuma na tabbatar da gaske auren za su yi. Wasu abincin gidan ma yana gagarar su, ballantana kayan ɗaki. Su kuma samari masu neman aikin na tabbatar dukkaninsu babu aikin kuma babu sana'a. A cikinsu wasu babu mahaifi sai mahaifiya da 'yan uwa, nauyi ya hau kansu amma babu halin saukewa. Karɓar takardar Asad ya yi, ya ga sunayen mata sama da 50, ya girgiza kai ya ce, a siyi kayan ko a ba su kuɗin? Suhail ya ce, a siyi kayan ranka ya daɗe. Asad ya girgiza kai ya miƙa masa ya ce, dukkan abin da ya kamata a yi, a haɗa da kayan abinci ga kowa a ɗora kuɗi. Kamar nawa kenan ranka ya daɗe, abincin kuma kamar yaya za a saka? Asad ya yi masa alama da ya yi komai. Suhail ya ce, insha Allah. Allah ya ƙara arziki, ya sa a ɗauki alkhairan da ake yi a duniya a gidan aljanna. A zuciya ya amsa da amin kafin Suhail ya ce, su kuma masu neman aikin zan rarraba su a kamfanin mai martaba, wasu kuma za a ba su jari. Asad ya girgiza kai alamun gamsuwa kafin Suhail ya kuma cewa, akwai baƙi da suka zo suna son ganin mai martaba. Na sanar da su mai martaba ya yi tafiya, sun kafe akan za su jira shi ya dawo. Ya yi ƙaramin tsaki ya ce, ba zan koma yanzu ba. Suhail ya yi murmushi, Asad ya kalle shi ya ɗaga gira sama sannan ya ce, faɗi abin da ke ranka. Suhail ya shafa kai yana murmushi ya ce, ni na isa ranka ya daɗe, babu abin da yake raina sai alkhairi. Asad ya yi murmushi shi ma, dan ya ji daɗin kwana ɗayan nan ba zai koma ba, sai sun kwana 5 cif cif. Asad ya ce, Haidar bai shigo ba? Suhail ya ce, tun kwanaki ban sake ganin gilmawarsa a gidan ba. Ya girgiza kai kawai bai ce komai ba, dan ya tabbatar akwai abin da yake shiryawa, shi yasa ya yi shiru kamar babu shi. Wayar Suhail ta yi ƙara, bai ɗauka ba. Asad ya ce, pick it, akwai abin da za a baka ka kawo min. Jin hakan sai Suhail ya ɗauka, ai kuwa masu delivery ne, ya fita ya je ya karɓo kayan a leda babba ya shigo da su ya ajiye. Suhail ya ce, ranka ya daɗe, idan an yi min izini zan iya tafiya? Asad ya ɗaga masa kai ya miƙe, sai Asad ya kalle shi ya ce, wai yaushe za ka yi aure ne? Suhail bai san dariya ta subuce masa ba. Shi ma Asad ɗin dariyar yayi ya ce, ranka ya daɗe, an kusan insha Allah. Maimakon ya yi magana sai ya sake yin dariya, ya cije bakinsa kafin ya ce ya fi dai. Suhail yana dariya suka haɗa ido. Sai ya ga Asad ɗin ya ɗaga masa gira ya sake yin dariya ya ce, zan zo wajen mai martaba a nema min mata, dan na ga giyar auren har saurin warkar da marasa lafiya take yi. Asad ya yi dariya mai sauti amma bai ce komai ba. Suhail ya ce, na barka lafiya, a gaida Fulani. Kai ya ɗaga masa yana murmushi har lokacin. Suhail yana jin farin ciki a ransa don ya ga shugaban nasa yana farin ciki, kuma yana so ya ga yana farin ciki, domin yana da ciwo a zuciyarsa sosai. Farin ciki shine kawai maganin ciwon nasa. Tana jin fitar Suhail ta fito, ya kalle ya ga ta ɓata fuska, suka haɗa ido, sai ya ɗaga mata gira, ya ga ta sake ɗaure fuska. Sai ya yi dariya kaɗan, ya tashi ya ɗauki abincin da Suhail ya kawo, ya buɗe ya ga abinci ne har kala uku. Kallon abincin ya ga ta yi alamun sun bata sha'awa, ya ɗauki wanda ya ga tana kallo, ya kalle ta ya ga tana kallon sa. Sai ya miƙa mata hannu, babu musu ta ɗora hannunta akan nasa, ya zaunar da ita akan cinyarsa. Ba za ki sha ti ba? Ta kalli abincin ta ce, wannan kawai nake so na ci. Bai yi musu ba, ya buɗe spoon ɗin da yake nannaɗe da tishu, ya fara bata tana ci, sai ya ga ta tsaya kuma tana kallon sa tana yamutsa fuska. Da ido ya yi mata alama da yadai, sai ta miƙe daga jikinsa ta yi wajen sink a guje ta fara sharara amai. Hankalinsa ne ya tashi sosai, ya ƙaraso inda take ya riƙe ta har ta gama aman ta ɗago dafa da kanta, ya riƙo ta suka dawo ta zauna ta ce, abincin babu daɗi. Asad ya bi ta da kallon tausayi ya ce, sannu kin ji? Ta kwanta a jikinsa ta ce, ina jin yunwa Sultan, amma ba na son duka wannan abincin. Me kike so? Farfesun hanta da dankali. Waya ya ɗauka zai kira Suhail, ta riƙe wayar ta ce, ni kai nake so ka dafa min. Ido ya zaro ya ce, Muwaddati, babu komai na girki a gidan nan, ta yaya zan iya yi miki abin da kika ce? Kawai sai ta fashe da kuka tana faɗin, ni shi nake son ci, in ban ci ba zan iya mutuwa. Ta faɗa tana dukan ƙirjinsa tana kuka. Oh my goodness. Abin da ya furta kenan a bayyane ya ce, is okay. Suhail ɗin ya kira daga can ɓangaren ya ce, Allah ya taimake ka. Suhail, potatoes nake so. Suhail mamaki ne ya kama shi ce, ranka ya daɗe, akwai dankali a abincin da na kawo wa mai martaba. Asad ya ja tsaki ya kashe wayar ya rubuta masa text don ya fahimci baya ganewa. Kuka take yi har lokacin ya ce, ya isa haka Muwadda, yanzu Suhail zai kawo kin ji? Ta ce, ni kai nake so ka dafa min. Kai ya ɗaga yana jiran kiran wayar Suhail. Tsaki ya ja ganin mintuna 5 Suhail bai zo ba, ya tashi ya kwantar da ita ya ce, ina tare da Suhail, kar ki fito. Yana faɗa yayi gaba da sauri. A falon suka haɗu da Suhail ya shigo ya ja tsaki yana kallon Suhail ya ce, duba nake ranka ya daɗe, akwai abin da ya bani wahalar nema shi ya sa. Kicin ya wuce, dole Suhail ya bi bayansa ya same shi, ya harɗe hannu a ƙirji ya ajiye kayan.
Yana kallonsa amma bai yi magana ba. Ranka ya daɗe, akwai abin da ake so? Asad ya kawar da kai ya dawo da kallonsa ga Suhail ya ce, dafa min za ka yi. Suhail ya kalli dankalin da yake a leda ya ce, an gama. Soyawa za a yi ko farfesunsa za a yi? Na ƙarshen, ya faɗa yana kallonsa. Suhail ya ce, yanzu ko za a yi, an gama. Suhail ya ɗauko wuƙa yana feraye dankalin, Asad yana tsaye yana kallonsa. Ganin yana yi a hankali, wayarsa take hannunsa ya ji yana ƙara, ya ga sunanta ya dafe kai ya ce, kai Muwaddati, Suhail ka yi sauri mana, tana jin yunwa, babu abin da ta ci fa. Ya faɗa ba tare da ya ɗauka ba. Ya ajiye wayar ya ɗauki wuƙa shi ma yana yin yadda ya ga Suhail ɗin yana yi. Suhail dariya yake ɓoyewa ya yanka dankalin ya ɗauko kayan miya, dama a markaɗe suke, ya ɗauki tukunya ya ɗora a kan gas ya kunna, nan da nan ya fara haɗa mata abin da take so. Asad yana tsaye yana kallonsa, ya ƙagu a gama ya kai mata, ya kalli Suhail ya ce, I'm coming. Yana faɗa ya fita, shi kuwa Suhail ƙyalƙyalewa ya da dariya har da riƙe ciki. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.